Shine karonka na farko, muna so ka danna mana alamar subscribe, kana kan ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu. Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama. Alhamdulillah, kamar yadda jiya Litinin aka duba watan farko, ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen. Wanda hakan ya janyo jita-jita, wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi, wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, to muna so ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye da zarar mun ɗora su. A yau take Talata, 9 ga watan Afril, yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama, ko a ce ƙasashe da dama, suna nan suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif, wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana nan yana shirin ganin wata domin gobe tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani, a dukkanin shekaru ana samun wani ƙalubale na ganin watan Ramadana, wanda ake samun sassan gurare wasu na ganin sa, wasu kuma ba sa ganin sa. Ana samun saƙonni da dama daga wurin shugabanni, ko a ce daga wurin manyan ƙasa, kan cewar an ga wata a wasu sassa. Kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi, ko kuma wasu kuma suna ba da umarnin a yi sallah. Wanda haka shine yake sa kan al'umma da dama yake rabewa, ko kuma wasu da dama suke gigicewa, suke rasa wani irin mahukunci kawai da su ɗauka kansu. Wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar tana akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma da dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau, wanda jiya ba a gan shi ba, kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa ina yin jawabi game da ganin wata, wanda idan an samu wanda ya gan shi zai zo yi rantsuwa. Da zarar an yarda da ganin watan shi, za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru, har yanzu ba a ji labari daga bakin sarkin musulmai ba. Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakunan manya. Duk da ma yanzu an shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa, ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata, ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su tashi da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30, wasu na yin 29. Da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su batse azumin su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce idan azumi ya cika 30 a bakinka, to sai ka yi sallah, saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mu yi addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata, Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari, domin mu yi bautar Allah daidai, ko kuma mu kamanta bautar Allah, Allah ya karɓi ibadunmu. Wannan azumi Allah ya sa mai lada muke yi. Da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka duka da muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karonka na farko wanta ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen maka da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Alhamdulillah, kamar yadda jiya Litinin aka duba watan farko, ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen. Wanda hakan ya janyo jita-jita, wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi, wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, to muna so ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye da zarar mun ɗora su. A yau take Talata, 9 ga watan Afril, yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama, ko a ce ƙasashe da dama, suna nan suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif, wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana nan yana shirin ganin wata domin gobe tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani, a dukkanin shekaru ana samun wani ƙalubale na ganin watan Ramadana, wanda ake samun sassan gurare wasu na ganin sa, wasu kuma ba sa ganin sa. Ana samun saƙonni da dama daga wurin shugabanni, ko a ce daga wurin manyan ƙasa, kan cewar an ga wata a wasu sassa. Kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi, ko kuma wasu kuma suna ba da umarnin a yi sallah. Wanda haka shine yake sa kan al'umma da dama yake rabewa, ko kuma wasu da dama suke gigicewa, suke rasa wani irin mahukunci kawai da su ɗauka kansu. Wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar tana akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma da dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau, wanda jiya ba a gan shi ba, kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa ina yin jawabi game da ganin wata, wanda idan an samu wanda ya gan shi zai zo yi rantsuwa. Da zarar an yarda da ganin watan shi, za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru, har yanzu ba a ji labari daga bakin sarkin musulmai ba.
Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakunan manya. Duk da ma yanzu an shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa, ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su tashi da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30, wasu na yin 29. Da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su batse azumin su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce idan azumi ya cika 30 a bakinka to sai ka yi sallah, saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mu yi addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata, Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari, domin mu yi bautar Allah daidai ko kuma mu kamanta bautar Allah, Allah ya karɓi ibadunmu. Wannan azumi Allah sa mai lada muke yi, da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka duka da muke zuwa da ƙarshen shirin namu, idan wannan shine karin ka na farko wanta ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe, kana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen maka da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muke samun jita-jitan mutuwar jaruma Daso wacce take a cikin masana'antar Kannywood. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, idan wannan shine karin ka na farko, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu da zarar mun ɗora. Qalu inna lillahi. A yammacin yau ne muke samun labarin rasuwar jaruma Daso wacce take taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin Kannywood wanda kowa ya riga da ya santa. A cikin wannan wata ne mai albarka na Ramadana wanda muke kaiwa 30 yau ɗin nan muke samun labarin mutuwar jaruma Daso, wacce a yanzu haka shine labarin da yake kiɗima social media. Ita ce jaruma Saratu Gidado wacce aka fi mata laƙabi da Daso, kowa ya santa, ko a ce jama'a da dama sun santa a cikin masana'antar Kannywood, wacce ake kiranta ga uwa ga sauran 'ya'ya waɗanda suke cikin masana'antar Kannywood a yanzu haka. A yau da ranar Talata 9 ga watan Afril Allah ya ɗauki ranta. Wannan labari na mutuwar jaruma Daso ya kiɗima social media sosai, wanda mutane da dama suna yin posting na rasuwarta, wanda jama'a da dama suke ta iƙirarin wannan rasuwar tata jita-jita ce ko kuma zahirin gaskiya ne, wanda har yanzu mutane da dama ba su samu tabbacin hakan ba. Amma ƙarshen bidiyon namu za mu saka muku bidiyon ta yacce ake yin jana'izar ta inda aka gani a social media. Ita dai wannan jaruma Saratu Gidado wacce aka mata laƙabi da Daso, jama'a da dama ko a ce 'yan samari da zuwa ƙananan yara babu wanda bai santa ba a cikin social media a ɓangaren shafuka da dama kamar na Instagram, TikTok da Facebook da ma sauran kowane shafi na sada zumunta. Jaruma ce waɗanda take ebe mutane kewa kuma take sa mutane farin ciki da dama, take abubuwan barkwanci wanda hakan ya janyo ta tara masoya da dama. Jaruma Saratu Gidado ta jima tana shirin fim a cikin masana'antar Kannywood, wanda hakan ya sa take burge mutane sosai kuma ta zama babba a cikin masana'antar Kannywood wanda mutane suke kiranta da Mama. A yau ne muke samun labarin Allah ya ɗauki ranta, Allah ya mata rasuwa. Sai dai mu yi mata addu'a Allah ya sa ta huta kuma Allah ya sanya ta a gidan aljanna albarkacin wannan wata na Ramadana da muke cikinsa. Idan kuma tamu ta zo, mu ma sai mu ce Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mata rahama, Allah ya jiƙanta. Da dukkan alamu yau da cikin masana'antar Kannywood babu zaman lafiya domin mutuwar wannan jaruma. Domin mutane waɗanda suke fans ɗinta ma da wanda suke kallon shirye-shiryenta, wannan mutuwa ta razana su da dama kuma wasu da yawa sun ji jimamin mutuwarta. Sai dai kuma abin da aka samu, wasu ba su samu tabbacin cewa ta rasu ba saboda tsakaninmu da suya akwai nisa, wasu kuma ba san inda take ba. Amma nan ba da jimawa ba za mu sama muku bidiyon tabbacin mutuwarta da ikon Allah, in ma gaske ne ko ba gaske ba ne ba. Muna godiya da sauraron mu da kuke a koda yaushe. Duka duka nan muke zuwa da ƙarshen shirin namu. Idan wannan shine karin ka na farko, muna so ka danna mana alamar subscribe, kana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirin da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu. Allah ya jiƙanta, Allah ya mata rahama.
Alhamdulillah, kamar yadda jiya Litinin aka duba watan farko ba a samu damar ganin sa ba a cikin wasu ƙasashen. Wanda hakan ya janyo jita-jita, wasu ƙasashen suke cewa sun gan shi, wanda yanzu haka akwai inda suke yin sallah. Kafin shiga cikin shirin namu kai tsaye, to muna so ka danna mana alamar subscribe, kana danna alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye da zarar mun ɗora su. A yau take Talata 9 ga watan Afril, yau ne ake yin duban wata na biyu a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu haka mutane da dama ko a ce ƙasashe da dama suna nan suna duba wata na biyu domin yin sallah na watan azumin Ramadana. Yau ne muke kaiwa watan azumin Ramadana 30 cif. Wanda yanzu dukkanin wani musulmi yana nan yana shirin ganin wata domin gobe ya tashi da yin sallar watan azumin Ramadana. Sai dai kamar yadda muka sani, a dukkanin shekaru ana samun wani ƙalubale na ganin watan Ramadana wanda ake samun sassan gurare wasu na ganin sa, wasu kuma ba sa ganin sa. Ana samun saƙonni da dama daga wurin shugabanni ko a ce daga wurin manyan ƙasa kan cewar an ga wata a wasu sassa, Kowa yana ba da umarnin a ɗauki azumi ko kuma wasu suna ba da umarnin a yi sallah. Wanda haka shi ne yake sa kan al'umma da dama yake rabewa, ko kuma wasu da dama suke gigicewa, suke rasa wani irin hukunci kawai su ɗauka kansu. Wanda a yanzu haka ana sa ran ƙasar Nijar tana akwai mutanen da suke yin sallar azumi domin an ce sun ga wata. Akwai wasu ƙasashe ma da dama waɗanda ake kirarin cewa sun ga wata suna yin sallar azumi a yanzu haka. Sai dai mu kuma nan ɓangaren ƙasashen Najeriya da sauran ƙasashe muna sa ran ganin wata yau, wanda jiya ba a gan shi ba kuma ba mu tashi da yin niyyar sallah ba a wannan rana ta Talata. Mun sani kowace shekara sarkin musulmai yana fitowa yana yin jawabi game da ganin wata, wanda idan an samu wanda ya gan shi zai zo yi rantsuwa, da zarar an yarda da ganin watan shi za a ba da umarni kowa ya ɗau sallar azumi domin ba da tabbacin ganin wata. Amma sai dai wannan shekarar shiru, har yanzu ba a ji labari daga bakin sarkin musulmai ba. Amma da dukkan alamu yau Talata 30 ga wata muna sa ran jin wani labari wanda yake an ga wata daga bakunan manya. Duk da ma yanzu an shigo wani zamani na ɓangaroruwa daban-daban waɗanda mutane da dama kowa akwai yanayin ƙabilarsa, ko kuma dai a ce kowa akwai yanayin tsarinsa wanda yake na addini. Amma al'umma da dama yanzu haka suna jiran ganin wata ko kuma suna jiran jin umarni daga bakin manya domin gobe su tashi da yin sallar azumi. Wanda a yanzu haka ma watan azumin namu yau wasu na yin 30, wasu na yin 29. Da dukkan alamu wasu gobe su ci gaba da yin azumi domin su batse azumin su 30 idan ba su ji labarin ganin wata ba. Akwai kuma waɗanda ko da ma ba ga wata ba za su ajiye azumi domin faɗar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce idan azumi ya cika 30 a bakinka to sai ka yi sallah, saboda ba taɓa samun watan azumi mai 31 ba. Sai dai mu yi addu'a Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora maka hanyar daidai. Su kuma manyan shugabanninmu da suke duban wata, Allah ya ba su ikon faɗa mana gaskiya domin mu bi kyakkyawan tsari, domin mu yi bautar Allah daidai ko kuma mu kamanta bautar Allah, Allah ya karɓi ibadunmu. Wannan azumi Allah sa mai lada muke yi, da dukkan alamu da yau za a ga wata insha Allah. Duka duka da muke zuwa da ƙarshen shirin namu, idan wannan shine karanka na farko wanta ta mai albarka, muna so ka danna mana alamar subscribe kana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryen maka da zarar mun ɗora su. Muna godiya sauraron mu da kuke a koda yaushe.